Kusan watanni 2 da suka gabata kenan bayan zargin da aka yi wa malamin Malam Lawan Triumph tun a kwanakin baya da suka gabata, har rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gayyace shi kuma ta yi zama da shi da magoya bayansa. Kamar yadda kuke gani cikin wannan faifan bidiyon da idan za ku iya tuna mun kawo muku labarin, ga kuma kwanan watan da muka kawo muku wannan labari. Bari ku ji abin da aka ci cikin labarin. Malam Lawan Triumph ya bayyana a gaban rundunar 'yan sandan jihar Kano a daidai lokacin da wasu daga cikin al'umma suke kirarin jininsa ya halatta. Hakan ya sanya rundunar 'yan sanda ta gayyace shi kuma ya bayyana a gabanta kan salon wa'azinsa da yake gudanarwa domin gudun abin da kaje ya zo. Kamar yadda idan ku yake gani muku, Sheikh Triumph tare da wasu da masu ruwa da tsaki, tare da wasu daga cikin jerin malamai da kuma magoya baya sun bayyana a hedkwatar rundunar 'yan sandan jihar Kano a jiya Alhamis 10 ga watan 7 na shekarar 2025, tare da shiga tattaunawa ta kai tsaye da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, inda rundunar 'yan sandan ta bayyana cewar duk da Malam Triumph yana da iko da 'yancin faɗar albarkacin bakin sa fa, amma ba za ta iya zuba ido a ringa yin abubuwa kara zube ba ba tare da bin doka da oda ba. Ta kuma ƙara da ba da shawarwari da jan kunne a tsakanin dukkanin ɓangarorin da suka hada da ɓangaren gwamnati da ɓangaren wasu daga cikin wakilan al'umma da kuma shi kansa Malam Triumph da masu ruwa da tsaki kan irin yadda al'amura suke gudana na addini a jihar Kano, inda rundunar ta buƙaci malamai su haɗa kansu kuma a yi duk mai yiwuwa don ganin an samar da zaman lafiya da kuma ringa bayyana abubuwan da hankali da tunanin al'umma zai ɗauka bisa doron ilimi, don gujewa kalaman da ka haifar da tunziri da sa'isa har ma da barazanar rayuwa tsakanin al'umma. Kamar yadda kuke gani, Sheikh Triumph kenan da rundunar 'yan sandan jihar Kano da sauran mukarrabai da wakilai da malamai a zaman da ya gudana, kamar yadda idan kuke gani muku cikin wannan hotuna. Kuma wannan yana zuwa tun bayan wani martani da aka yi zargin Sheikh Triumph din ya mayar, da martanin yake nuni da tare da bayyana cewar kwarkwata fa a tattare ga Larabawa ba wani abin kazanta ba ce, sabanin bayanan da suka fita daga shi wancan malami da shi kuma yake bayyana kwarkwatar a matsayin kazanta, har ma ya ƙoƙarin nuna wa duniya wannan hadisi da inganci da sahihancinsa. Ga dai kaɗan daga cikin wannan dambarwa.
Saboda me? Saboda ya kwana 2 bai kula da gashin kansa ba. Ku gane, muna faɗa wannan muna nanatawa. Mu a wajen Hausawa muna ɗauka kwarkwata kazanta ce da talauci. A'a, a wajen Larabawa kwarkwata ba kazanta bace, ba talauci bace. Yanayin halittar da Allah ya yi musu ne. Yanzu nan in ba su kula da gashin su ba kwana 2, ko mun kuɗin mai kuɗi, gashin zai iya aje masa ne kwarkwata. Yanzu nan shi yasa Balarabe a wajensa sai ya wanke maka kullun safe sa wanke kai, amma wani sai ya zafi bai wanke bakin sa ba. Su a wajen su kai ya fi musu matsala, kamar faso ne.
Wannan tun kusan watanni 2 da suka gabata kenan aka yi wannan zama da shi da rundunar 'yan sandan jihar Kano, inda a daidai wannan gabar kuma wata ta sake tasowa kan zargin da ake yi masa na kalamai akan shugaban halitta da aka yi zargin ya kausasa kalamansa, wanda hakan ta kai ga an kai korafi gidan gwamnatin jihar Kano har ta samar da kwamitin shura bayan korafin da aka shigar a kansa. Shi ma ɓangaren magoya bayansa da abokansa malaman Izala suka bayyana a gaban gwamnatin jihar Kano don bayyana kariyarsu da ƙoƙarin fayyace abin da suka iya sani. To amma ko ina tasirin wannan gayyata da wannan layi da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta shata musamman akan malamin? Kowane irin mataki aka ɗauka zuwa yanzu ko ake shirin ɗauka bayan sake fitar waɗannan kalamai nasa da ake gudun kare kai ga tunzura wasu matasa a ƙungiyar addini a jihar Kano? Ko kuma dai a iya cewa malamin saƙon da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayyana na shata layi bai je gare shi ba, duk da cewar da shi aka yi zaman? Ko kuma dai rundunar 'yan sandan jihar Kano bata kai ga sake jin sabon al'amari da yanzu haka yake faruwa ba, duka dai tare da malamin da kuma sauran al'umma da kuma sauran malamai. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.